Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 9. Ta ce ki dinga kawo shi nan mana tun da shi ba mai hayaniya ba ne. Mun je na ga ɗakin ƙarami ne. Ta ce 6,000 a shekara. 500 kenan duk wata. Na ce ba komai zan biya. Na je banki na cire 20,000 cikin kuɗina na zo na ba ta shida. Na je kasuwa na siyo kayan abinci da 'yar tukunya da ɗan risho na dawo. Zamanmu da Hajiya Iya ba matsala don ina ba ta girmanta kuma ina bin ta sau da ƙafa. Daga ni sai ita a gidan tun asubahi in na tashi zan wanke mana banɗaki, in share tsakar gidan, komai na dafa zan ba ta. In ko zan yi wanki nakan ce kawo naki Hajiya. Kullum sai dai ka ji tana shi min albarka. Shaddad kuwa dama tuni ta ce in dinga bar mata shi tunda in ba na nan ba shi da matsala. Musamman in ya gane cewar gidan muke kwana. In ko anguwa na fita da shi ƙiuya ce da shi. Sannan ya yi ta 'yan rigime-rigime. Mun zauna yanzu albashina da ƙyar nake kai 5,000 banki a wata. Saboda hidimomin gida wanda a da ban san su ba. Kai ko kan wannan ba zan manta da dakta ba domin ita ce ke yi min komai. Burina na gaba shi ne in koma makaranta, amma yaya zan yi da aikina wanda shi na dogara da shi? Wata rana da dare na shiga gurin Rahama muna hira na ce mata ina son na koma makaranta ta ce aikin fa? Na ce shi ne matsala amma ina son in samu ko 'yar difloma ba sai na yi jami'a ba. Ta ce hakan ma yana da kyau. Aikina daga ƙarfe 8 ɗin safe ne zuwa 4 na yamma. Sannan wasu su zo masu kaiwa dare. Na ce Rahama ko in koma aikin dare ne? Ta ce albashinsu fa bai kai namu ba kuma yawancinsu duk maza ne. Na ce to ya zan yi? Haka nan zan haƙura in dai manaja zai yarda. Ta ce matsiyaci ba sai shegen iko sai ka ce gurin shi. Na ce ai dama ba shi ne da gurin ba. Ta ce ba shi ba ne, na wata hajiya ce mai kuɗi. Ina zaton ma ba a Kano ɗin nan take ba. Na ce to Allah dai ya sa in dace. Zan tare shi in masa magana. Rahama ta ce to in ya ƙi fa? Na ce ki taya ni addu'a ya yarda. Rahama ta ce to Allah ya sa a dace. In za ki masa magana sai mu je tare. Haka ce kuwa ta faru. Domin washegari muna tashi daga aiki sai muka nufi ofishin manaja. Yana zaune gaban shi laptop ce muka gaishe shi. Cikin ɗaurewa ya amsa. Na ce yallaɓai na zo neman uzuri ne. Ya harare ni, wannan karon ko me kika zo nema kuma kowa ya mutu ba zan ba ki wasu kwanaki ba. Sai dai in ki nemo wacce za ta zauna madadinki. Rahama ta ce sa ba mutuwa aka yi ba, tana son komawa makaranta ne. Ya ce to sai ta bar aikin, ya ci gaba da abin da yake yi. Muka kalli juna ni da Rahama na ce ko zan iya komawa aikin dare ko kuma in zo duk lokacin da nake free har dare. Ya ce wacce makaranta? Na ce foli zan shiga. Ya kalle ni, dama ba ki riga kin shiga ba? Na ce i. Ya ce to in kin shiga sai mu yi magana. Ni da Rahama muka yi godiya, bai amsa mu ba. Mu dai muka fita muna mamakin yadda ya saurare mu. Ina jin an fara sai da fam na garzaya na siyo. Rahama tana ta min dariya wai na cika zumuɗi. Allah shi ne mai shirya ma bawa al'amuran shi. Yau ga ni na samu gurbin karatu a foli, daga ƙarfe 1 zuwa 2 nake tashi. 3 in zo shago, ban damu da rage man 2,000 da aka yi a cikin albashina ba. Saboda na samu shiga makaranta. Kuma na samu irin kwas ɗin da nake so wato mass comm. Rahama da murnarta take shaida min saurayinta Sagir zai turo magabatan shi. Na taɓa baki tare da cewa yau an yi odar kaya a shop ɗin nan. Kin lura? Ta ce i na lura mana. Amma me yasa kullum na ɗauko batun Sagir sai ki ɗaura fuska? Haka nan ranar da na ce ku je ku gaisa kika ƙi. Shi ko kullum sai ya ce in gaishe ki. Na ce in ki dai yi hattara da samarin yanzu. Ta ce Sagir yana da kirki kuma aure na zai yi. Na kafa mata ido, kada ki ba wa namiji amana fa in kin yarda kenan. Ta ce to zan kula. Wata rana ta ce min za su je gidan yayar Sagir za ta gaishe ta wai ta yi ɓari. Na shirya mu je, na kalle ta da ba don Rahama ba ce da na zabga mata ashar. Amma Rahama ta wuce in zage ta, ke ma da zan faɗa miki ki ji da sai na ce miki kada ki je. Ta ce ko zan san dalili? Na ce yaudarar mazan zamani. Ta yi 'yar dariya. Hafsa me yasa kin matuƙar tsanar maza ne, me suka miki har haka? Murmushin takaici ya suɓuce min na ce sun min da yawa. Ta ce kada ki manta shekarar mu ɗaya da Sagir kuma kuɗin gaisuwar shi na gidanmu. Sam ban san lokacin da maganar ta suɓuce min ba sai ji na ina cewa shekaru 3 da watanni muka yi ni da Manir amma hakan bai hana shi yaudara ta ba. Hawaye suka soma zuba daga idona. Rahama idan zan faɗa miki amanar sirrina, in kin ɓoye min kin kyauta, in kin tona min don kanki ke da Allahnki. Nan na kwashe komai na labarta mata ni kuka Rahama kuka.
Ta rungume ni babu mai ba mu wani haƙuri, sai da muka gaji don kanmu. Na ce Rahama zan koma boko ne kawai don faranta ran mahaifiyata. Insha Allahu zan kawo haske cikin zukatan iyayena sanadin bokon nan. Rahama ta ce ina bayanki, Allah ya shige mana gaba. Lallai zan ja baya da Sagir kuma ba zan je gidan 'yar tasa ba. Na ce na kula Sagir ɗinki kamar ba shi da matsala. Duk da ba a nan take ba, ki ci gaba da yi mishi yacce kika saba. Amma ko da wasa kada ki bi shi wani guri. Amma ni akan kaina na gama soyayya. Na kuma sha alwashin duk namijin da ya yi gangancin cewa yana so na zan ci zarafinsa matuƙa. Rahama ko kin ga laifina? Ta ce a'a. Rahama 'yar amana ce ko mahaifiyarta ba ta faɗa wa labarina ba. Haka na ci gaba da karatuna tare da aikina. Na tsare mutuncina ko a makaranta na sha jin ana zagina wai na cika girman kai. Daga ganina ni ba 'yar kowa ba ce ba sai shegen iya yi ga ɗaura fuska. Sam ban damu ba, sai dai mutum in ya isa ya zo gabana ya faɗa. Kwanci tashi har na haɗa difloma kuma ina da burin ci gaba da HND. Shekara 2 kenan, cikin shekara 2 har Shaddad ya isa shiga makaranta. Kuma na lura za ya ɗauki karatu sosai. Shekarun shi 4 kenan da 'yan watanni. A hanyar zuwa wurin aikina na ga wata makaranta Al-Iman. Boko ce da Islamiyya don haka na je makarantar na karɓar masa fam. Sun ce yaro ya zo tun 8 na safe sai 6 na yamma. Duk da Islamiyya da hadda. Sati da Lahadi sai ƙarfe 2 zai je. Alhamis da Juma'a ƙarfe 2 za su tashi. Tsarin makarantar ya min daidai domin zan samu lokacin ɗaukar shi. Sati na zagayowa ya soma zuwa, da dare kuma ina masa bita. Tambaya ɗaya ya min wacce ta sa ni kwana kuka, tare da tunanin mai zai faru nan gaba. Ko ba komai na san nan gaba akwai ƙura. Abin da ya faru, ranar da ya fara zuwa makaranta. Ya dawo muna yin homework ya ce, "Anty," na dube shi, "mene ne?" "Me yasa da kika kai ni makaranta ba ki sa min sunan babana ba? Duk 'yan ajinmu ana kiransu da sunan babansu, ni kuma ana kirana da Shaddad H." Gabana ya faɗi. Amma da yake shi ƙarami ne yanzu ba zai fahimta ba sai na ce H ɗin nan farkon sunana ne, Hafsat na sa maka, ko ba ka so? Ya ce anty kowa sunan baban shi yake sawa, wani yaro ya ce min wai mene ne H? Wai Hamza sunan babana. Na ce masa ban sani ba. Na ce ba sunan babanka ba ne, sunana ne, ka ji ko? Ya ce to, can kuma sai na ji ya ce to shi babana ya sunan shi? Gabana ya sake faɗuwa, na daure na ce na manta amma in na tuna zan faɗa maka. Na miƙe don kar ya sake yi min wata tambayar. Shaddad ƙaramin yaro ne amma in ya maka magana sai ka yi zaton babba ne. Ina tsoron nan gaba kaɗan ya tsare ni don in fito masa da ubansa. Abu ɗaya na sa a raina shi ne zan zama uwarsa kuma ubansa. Zan yi masa komai da uba zai ma ɗansa. Tun da na bar gida har yau ban daina kuka ba, ban daina tunanin iyayena da 'yan uwana ba. Kullum sai na zubar da hawayena tare da yin Allah ya isa kwando dubu ga Manir. Ba zan zagi boko ba, sai dai ba zan gaji da cewa ita ce sanadin shigata matsala ba. Haka kwanaki suka yi ta shurawa, Allah ya taimake ni na koma don samun HND, sai dai manejin rayuwa nake. Albashina ya yi ƙaranci ya ɗauki nauyin karatuna da na Shaddad. Don ma na tara kuɗi da farko lokacin dakta tana nan. Sai dai na ɗauki alƙawarin ko za mu kwana ba mu ci ba, ba zan taɓa neman taimakon abokin halitta ba. Sai dai in nema a wurin mahalicci. Cikin wannan halin yarinyar Hajiya Iya wacce ke zaune a Saudi ta zo ta ɗauke ta tare da barin amanar gidan a hannun babban yayan Rahama. Amma ni Hajiya Iya ta ce in yi zamana kyauta har sai lokacin da Allah ya ɗaga, don ta ce ina lura da ita, kuma duk abin da na ci sai na ba ta, ko da ba ta san da shi ba. Na ji daɗin samun wannan rangwame, duk da cewa kuɗin ba wasu yawa ba ne ba, amma sauƙi yana da daɗi. Na dawo ni ɗaya a cikin gidan, in zan fita na kulle, in sati ne ko Lahadi ko dai wane lokaci ne Shaddad ba zai je makaranta ba, sai na kai shi gidan su Rahama gurin Mama. In ko ba nisa zan yi ba nakan yi kasarar kulle shi ya taka kujera ta ciki ya sa sakata, in na dawo sai na ƙwanƙwasa ya buɗe. A garin Kaduna tun da aka wayi gari Hafsa ta gudu, baƙin ciki ya ƙaru ga zuciyar innarta. Don haka ta tattara yanata yanata ta fice ta bar su Ummi suna ta kuka. Baba tana lallashin su. Har ta isa Malumfashi idanuwanta ba su kafe da hawaye ba. Ba ta ɓoye wa 'yan uwanta komai ba, sun ji baƙin ciki su ma, sai dai sun ba ta shawarar ta yi mata addu'a kada ta mata baki. Haka ta ci gaba da zama har zuwa lokaci mai tsawo. Wani abokin wansu babba ya zo ziyara daga Huntawa, ya ganta ya ce yana son ta. Ba ta da zaɓi tunda duk yayyenta sun nuna sun amince, kuma aurenta da uban 'ya'yanta ba komai. Alhaji Ɗanlami matar shi ta rasu wurin haihuwa, amma yana da yara kuma yana zaune tare da su ne. Shekarunsu 3 kenan rabonsa da aure.
Ta tare a gidansa da ke Nasarawa Funtuwa. Dole ta koyi haƙuri, domin zama da yara sai haƙuri. In ta kalle su sai ta tuna da nata da ke can wani gida, sai ta kyautata musu ko don a kyautata ma nata. Yacce take kula da yaran sai su ma suke son ta. Cikin haka ta samu ciki ba don son ranta ba. Amma ba za ta butulce wa kyautar Allah ba. Ta haifi ɗanta namiji ya ci sunan Rabi'u. Umar yakan kawo mata ziyara da 'yan ƙannen shi, mijinta yana da kara, don in za su tafi ya nemi musu 19 ta arziki. Shi kuwa baban su Hafsa har yau yana baƙin cikin tafiyarta duk da shi ne ya kore ta. Yana kuma addu'a Allah kada ya ba shi mai irin halin Hafsa cikin 'ya'yansa. Ganin halinta ne da na uwarta ko wani buri suka ci na son abin duniya shi ya sa suka dage da boko. Boko har ta je ta yi abin da ta ga dama. Ni kuma lokacin rayuwata ta min tsanani. Zuwa wannan lokacin kuɗin da ke cikin akawun ɗina sun ƙare, albashina ya min ƙaranci. Karatuna ga na Shaddad ga abin da za mu ci. Omon wanki, sabulun wanka har da suturar sawa duk a 8,000. Nan ma ba na biyan haya, yau na wayi gari ko na karyawa ba ni da shi. Ga shi wannan watan shi ne zan ba da kuɗin tam na Shaddad 4,000, ga shi zan yi registration. Ga shi ba mu da komai na abinci, ga kuɗin ɗan adaidaita sahu. Haƙiƙa komai ya tsananta a gare ni. Kukana ya ƙaru, nadamar barin gidan iyayena ta sake shiga ta. Sai dai ba zan iya komawa gidan yanzu ba, duk da ƙuncin rayuwar da nake fuskanta. Lallai babu komai cikin barin gida in ba takaici ba. Da na bi mahaifiyata na san danginta za su saurare ni, za kuma su fahimce ni, zan samu gata ni da ɗana kafin Allah ya min sakayya a kan Munir. Ba na ba duk wata 'ya mace shawarar barin gaban iyayenta don gudun zubewar mutuncinta. Hawaye na bin kumatuna ban damu da na share su ba, domin da hawayena na ƙarewa da yanzu nawa sun ƙare. Muryar Shaddad ce ta katse ni. Antina mene ne yake damun ki kullum kike kuka? Na share hawaye tare da ƙaƙaro murmushi, babu komai. Ya dafa cinyata, kina tunanin Iya ne? Na ce i. Ya tambaye ni dan ya san kalmar da zan faɗa mishi kenan. A duk lokacin da ya tambaye ni haka nake ce masa. Ya ɓata rai, anty to mu je gurin Iya ɗin. In ba na so kina kuka. Na ce da nisa jirgi ake hawa kuma ba ni da kuɗi. Ya ce to in na girma zan saya mana jirgi mu je ko? Na ce Allah ya sa. Kicin na shiga ina dubawa ko zan ga ɗan wani abin na bai wa Shaddad. Duk da na san cewa ba ni da komai. Shiru na yi tare da tunanin abin da zan ba shi. Rahama ta yi sallama na amsa ta shigo kicin ɗin tana cewa ina hajiyar gidan nan? Na yi guntun murmushi tare da cewa Rahama kenan duk tsokana kin san ta. Ta ce na zo shan tea ɗin kin nan mai kayan ƙamshi. Na ce sai dai na baki kayan ƙamshin ki je ki dafa. Ta zuba min ido cikin sanyin jiki sannan ta ce Hafsa kin ƙi daina kukanki ko? Na ce ina kika ga ina kuka? Ta ce haba malama ga idonki nan. Ta shiga buɗe-buɗe bata ce min ƙala ba ta fita. Ina cewa Rahama zo ki ji bata juya ba ta wuce. A zuciyata na ce Rahama kenan ita dai ta tsani ta ganni cikin damuwa. Ina son zama da ita don ita kaɗai ce kan sa ni murmushi. Jim kaɗan sai ga ta da ƙunshin ƙosai da jug ɗauke da koko. Bata min magana ba ta zuba ma Shaddad. Na ce Rahama koko kuka dama? Ta zabga min harara sannan ta ce ai wallahi Hafsa kina ban haushi. Ina lura da ke duk matse-matsen da kike yi cikin satin nan har ta kai ba ki da abin da za ki ci amma ba za ki iya tambaya ba. Ni kam koyaushe gidanki nake cin abinci saboda ina ɗaukar ki 'yar uwa ta jini. Na ce Rahama dama ni da ke ai babu wani bambanci duk ɗaya ne. Tsaki Rahama ta ja sannan ta ɗora min 500 kan cinya zan yi magana ta ce in kin ce tak Allah ya isa. Da kallo na bi ta har ta fita sannan na saka dariya. Rahama kenan karatu na ya shiga wani hali. Har ina ganin in ba wani ikon Allah ba, ba tsayawa zai yi. Cikin wannan matsatsi aka sa ranar auren Rahama da Sagir. Kullum tunanina me zan yi ma Rahama lokacin bikinta. Da dare Rahama tana min kitso muna hira na ce Rahama kin san me nake tunani? Ta ce kuɗin registration. Na ce a'a so nake ki faɗi abin da zan miki lokacin biki. Cikin tsokana ta ce Italian bed da leather seat. Muka sa dariya. Na ce Allah ya hore har kayan kicin sai na miki. Ta ce ni da Hafsa na fi son ki ba da haɗin kai gurin bikin nan. Kin ga dai ba ni da wata aminiya sai ke, sauran duk ƙawayena ne. Na ce tabɗijam Rahama kada ki sa ni yin abin da ba zan iya ba. Ta saki kaina, kin san Allah ta nuna ni da kibiya. In bikina ya yi kyau ke ce, in ya ɓaci ke ce. Kuma yanzu ne zan san matsayina a gurinki. Na ce mai da wuƙar Allah ya kai mu. Yauwa dama ina so in miki batun da ke raina.
Ina son in samu manaja ya ba ni ko da rabin albashina ne in sai ma Sharat takardu. Ta ce kin san rashin mutuncinsa, abin da zai fi dai in tambayar miki rance gurin matar yayana. Na ce a'a ki bari zan same shi, in ya ga dama zai yarda. Rahama ta ce Hafsa kenan, ke ba kya son bashi sam. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.